Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba da dama domin baƙin mu su yi sharhi da fashin baƙi. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa. Yau za mu tattauna akan tirka-tirkan nan da ke tsakanin kwamitin nan na Honorable Gudaji Kazaure da kuma gwamnan Babban Bankin Najeriya. Badakala wadda shi Gudaji ya zargin cewa kwamitin shi ya bankaɗo, inda kuma yaka zargin cewa an wawure kuɗaɗe har kimanin naira tiriliyan 88, wanda suke kuɗaɗe ne da aka ɗiba illegally ta hanyar Babban Bankin Najeriya. Kuma kuɗin da ya ce savings ne aka yi ta hanyar wani tsari na biyan kuɗaɗen haraji na stamp duty da masu hada-hada kuɗaɗe a bankunan Najeriya ke yi kusan tsawon shekara 10. Kuma ya yi zargi cewa akwai manya-manya a Najeriya wayanda ke da hannu dumu-dumu cikin wannan badakala, wayanda kuma suka mai da Emefiele shafaffe da mai, kuma wanda da ba za su ce yake rawa. Kuma za mu yi sharhi akan tsarin sauyin kuɗaɗen hada-hada a Najeriya da kuma illar da ake ganin wannan sauyin zai haifar da kuma tasirin da a tattare ga wannan shirin. Baƙonmu a yau ba kowa ba ne, wannan dai ne masanin nan wanda muke kira lokaci zuwa lokaci ne muna sharhi da kuma fashin baƙin al'amuran da ke kai suna komawa, Ahmad Abubakar Maradun, ɗan siyasa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, tsohon kwamishina kuma jigo a jam'iyyar APC a halin yanzu. Ranka daɗe, mu ne maka barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa ta da aboki gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin.
Honorable, wai ya kake ganin wannan sabon tsarin nan na sauyin kuɗin Najeriya? A ganin ka wannan tsarin, kana ganin wannan an yi shi daidai ne ko kuma Daidai da lokaci.
daidai da lokaci? Mutane suna ganin timing ɗin is wrong.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu. Wala udwana illa ala zalimin. Ban fahimci abin da kuke cewa daidai da lokaci ba.
Tsarin wannan na canjin kuɗi da an ka shigo da shi, kuma aka ba mutane wa'adin wata 3, kuma a lokacin da ake gaba ta yaƙin gangamin neman zaɓe, lokacin da aka ganin babu inda kuɗi suke da buƙatuwa irin yanzu. Shin kana ganin wannan tsarin an yi shi daidai da lokaci?
Eh to, magana yi ne daidai da lokaci daban, magana an ba da lokacin da ya kamata daban. Shi tsari na gwamnati, in dai ana aikin ƙwarai, to ba wani aiki bai shafa wani. A taƙaice ma za ka iya cewa an yi shi lokacin zaɓen ne da gangan. Da yana yiwuwa wasu ai suna ganin cewa an yi ne don a hana amfani da kuɗi wurin zaɓe. To kaga ai haka nan duk wanda ke kishin ƙasa ya san cewa ba zai iya buɗe baki ya ci ba daidai ba, sai dai ganganci. Ka gane abin da ko?
To overall impact ga economy.
Amma bari mu ƙare bai, amma ƙila lokacin da an ka bayas ɗin yana iya zama ya yi kaɗan ko ba a yi shirin da ya kamata ba. Don abin da lura da rashin shirin da ya kamata shine abin da na yi tunani da an ka sa lokacin ya zan ko da an ka kawo daidai wannan lokacin an samar da isassun kuɗaɗe mafi ƙarancin abin da ake buƙata don gudanar da ƙasar, ma'ana don gudanar da economy, micro economy na al'umma. Misali, a ce duk wanda lalura ta cash ce, ba irin ta manyan kuɗi ba wanda sai an saka ga baro ko sai an saka ga buhu ba, a'a, kamar dai iri na irin ka wayanda kila a yini bai wuce mu kashe in dai ga dan abin da aka sayi shago ko a wani cefane ba, 20, 50 ko ƙasa ga haka nan, ko ɗaya 2,000, 3,000 ga ƙananan mutane da sauransu misali.
20, 50.
Ba daidai ba ne a ce an kasa samar da kuɗin ga irin waɗannan ƙananan lalurori, tunda har dama ai an hana a yi mu'amala da manyan kuɗi ko a cire manyan kuɗi. To don mi ba a samar da ƙananan da ka isa ba a yi wannan a yi mu'amalar da ya kamata a yi da ita? To shi a lahin da an ka yi, kuma inda sun shirya ga yadda suke ta cewa sun shirya, to da ba a samu ga matsalar ba.
To yanzu kai dai in ka tahi yanzu haka da muke magana, kila muna da ƙasa ga wa'adin kwana 6, kila lokacin da suka ƙayyade yayi, zaka ga har yanzu a ATM wurin ciro kuɗi, in ka tahi ka zura katin ka, tsohin kuɗi mashin ɗin nan ka baka, kuma su banki ya saha. In ka tahi har yanzu wurin mai POS zai gaya ma babu sabbin kuɗin na, tsohin da ne akwai.
To sannan kuma kai da talaka kuma an ce ka nisanta kanka da tsohon kuɗin nan, to ya za ka yi? Kuma bankin Najeriya ya kasa making sabbin kuɗin ga available.
Shi a bayanin da na yi. An kasa ba da kuɗi, an kasa samar da mahi ƙarancin abin da ake buƙata a yi fueling na economy da shi, macro economy na mutane. Kuma ƙarshen ta abin zai shafi har major macro economy na ƙasa. Tunda in dai ƙananan mutane ba su da ƙananan kuɗi da za su kashewa, to ai su ne ka tara su zama manyan kuɗi.
Ƙwarai ko.
Irin abun gani dai da Bahaushe ke cewa wurin gyaran doro sai a kalle kara ko a kalle waya, shi ne ke faruwa a yanayin da muke cikin Najeriya.
Tsada ko?
Kuma ita ya kamata mu fahimci cewa Najeriya Buhari dai haka take.
Kai tsaye.
Eh, Najeriya Buhari haka take. Wato ban sani ba ko wani shi'unci ne Allah ya jarabce shi Buhari da kuma Najeriya da shi. Mutane lokacin da zai zo ana ta son canji, ko ga mulkin soja ai kafin ya zo an radda ya ji mulkin nan mutane su ta murna. Da yake mafi yawa ka san 'yan Najeriya suna da ƙosawa. Duk da suna da juriya amma suna da ƙosawa da shugabanci. Da zo da mulkin soja ana ta murna, ya ƙare hajaran majaran bai gama lahiya da kyakkyawar yabo ga al'umma ba. To kuma yanzu da abubuwa sun kai curi, an ɗauki cewa zai iya kawo gyara, an ka zaɓe shi ana murna. To kuma yanzu ga dukkan alamu ba zai samu gamawa lahiya irin gamawa lahiyar da za a ce ana murna an ji daɗin mulkin shi ba. Wannan shi'unci ne nika ganin ko yanzu shine adabi, shi ne nika ce ma Najeriya Buhari a faro da kyau a ƙare ba kyau.
To yanzu ina so ka ɗauki rankaɗe, akwai a sharhi da na ga wasu suna yi. Yanzu mu ƙaddara lebura ganin mai aikin ƙwadago wanda yanzu ka ce bai iya mu'amala ta kuɗi ƙila, ko kuma yanzu lebura ya je ma ƙwadago, ka ɗauki lebura guda biyar, ka ɗauke su yi ne 1,200 ko da 500, sun ka gama aiki sai ka ce koya baka account. Ƙarshen ta shi kuɗin nan 1,200 nan su ya ka jira ya sai abinci, sai ma kan mai transfer sai ta yi hanyar.
A to ka lebura aka transfer.
Misali. A to ya za ka yi da shi?
To nan ku sauko.
A tun da ba
A yanzu kai mararin mutum na ta yaya saro ice da daji ya kawo ya sayan maka kai mai transfer, to kai mai transfer ne.
To amma in ka dibi wanga sabon tsarin ai dole wanga abin za a yi.
Eh, ba tsarin ba cewa yayi dan an sai abu 5,000, 3,000 da sai ai transfer ba.
Yanzu tsaya, abin da nika so in kai ka, idan babu kuɗin ga kuma an hana an sa tsohon kuɗin, me Allah su option?
Transfer ba a last option hitina.
To.
A to ana transfer. Look, ni fa abin nan ne, masters ground in computer application.
Na yadda fa.
So na san this digital issue. Akwai abin da ake ce ma digital readiness da digital inclusiveness. Suna ƙoƙari ne su kawo digital inclusiveness ga society da are not digital ready.
Digitally ready.
Eh.
To.
Ka gane?
Na'am.
Ba a yi ƙoƙari an kai raising index na digital readiness na society Najeriya ba, an ka kawo ƙaƙaba da ƙarfi da yaji mu zama digital inclusive.
Saboda ɗaya wasu ƙasashe na yi.
This ƙasashen ba da tunanin duk duniya ma akwai ƙasar da ta yi achieving Ciki an daɗe ana yi, amma matsalar shine babu ma wani policy design policy wanda an azaje, wanda an kai implementa har digital inclusive, digital readiness ɗin mu yayi reason.
Cikin wata 3.
Na san Pantami har littafi ina ganin, na taɓa ganin wani cikin profile ɗina ya rubuta wani littafi ko wani abu akan harkar digital readiness. To duk irin waɗannan ne za su zo su gwada ma shugaban ƙasa cewa Nigeria is digitally ready, ai kaza ai kaza, wanda yake duk ƙarya ce, theory ne.
Wallahi.
Theory ne, theory ne. Ni fa kai ni fa a yanzu a mashabata ma, ka san an shekara kusan 20 ana magana computer literacy ko? Wato people are computer literate. Na nutsi da Allah yanzu an ka dawo an ka yi bincike na ƙwaƙwaf na gaskiya, za ka sha mamaki in ce maka percentage rate na computer literacy ɗin mu baya yayi ba gaba ba. Yes.
Duk da wayan computer institute ɗin da aka ta yi.
Of course, ai abin da nake nufi da rate is a calculus term. Yadda abu yake karuwa, kamata ya a ce graph ɗin yana yin sama, yana yin sama, tun daga technology ga kaya sun yawa. Abin da sai ma haka nan, mutum nawa dan ɗaya kawai ka iya operating Android sai a ce ka zama computer literate.
Ba zai yi.
Yaran mu kusan har wanda bai zo boko ba zai iya ma operating Android.
Bahilla ce mai kiwo ma.
Amma graduate nawa yanzu an bai iya ɗaukar computer ya aikin da ya kamata a yi ɗan level ɗin ya yi. Ka bashi aji Android, ka bashi computer da Microsoft Office kawai, ka ce ya yi maka, ya buɗa, ya yi ma printing document, ya yi formatting nashi, Tsakaninka da Allah, graduate nawa ka iya?
Wallahi.
Lokacin da mu ina iya cewa mu mun ka fara yin course na kwamfuta a Dan Fodio University, shekarar da mun ka kai UG3 ne ko UG2 kai. An kai introducing computer. Ga lokacin nan ma ina ganin kwarorin computer ne guda biyar. Lokacin ba a yi mouse ba, ban ga da aka karkara da shi. Sai dai ka yi amfani da prompt, DOS prompt, this operating system prompt ake ce mishi. Ka faɗa, ka buga mata, ka yi mata magana, ta yi ma. Ana na har Allah ya aka kawo Windows, wannan abin da an kai na an kai icons waɗanda suka yi represent, suka yi replacing commands.
Yes, na
Ka gane? So sai a zo har aka kawo, muka zo aka yi shi ya bada dama har aka samu mouse da sauransu. Ga wannan lokacin duk wanda a dan undergraduate idan ya yi introduction to computer, bayan mu mun an kawo mu da shi a course, don mu muka fara basic programming, Fortran programming a mu yan mathematics. Sai na bayan mu ne aka fara BSc computer. Ina magana Dan Fodiyo ne fa.
Na gane.
Yawa, don ita ABU ina ganin kusan tun 70 suke computer.
Ƙwarai.
To abin da kenan, ga wannan lokacin za ka ga ko dan Hausa ko dan waye za su yi introduction to computer. To kuma abin da a hikima, a wani lokacin za ka ga ana matsa ma mutum ya je ya koyi computer don transformation. Za ga yaro ya je ba dan maths ba ne, ba dan physics ba ne, ba science yake ba, ba computer yake ba, yana ƙoƙari, har ana ƙoƙarin yin certificate in computer appreciation. Za ga shi an ka fara amfani da shi a kafe kafe, computer centers da ake budawa. Muka mun biya kuɗi don a koya mun appreciation din bayan wancan, because wancan is a programming. Yanzu muna son mu koyi yadda muke ta. To mutum nawa yanzu, yaro nawa ko graduate ne zai ɗaukar zai sai wurin computer a koya mai yadda zai iya amfani da computer ko ya yi printing basic document ba, balle ma ka ce zai ma amfani da multimedia ko wani abu? Shi da kawai abin da ya sani shine a matse mai application cikin Android da ka latsa ya ma abin da haka so. To wannan shi aka zama digital literate, ka zama computer literate.
To yanzu goyon by
To mu da level ɗinmu na computer literacy is being contested by people like me, to how much more of abin da ake ce ma digital literacy, digital readiness namu? Tunda da digital literacy din ma, yes, za ka iya sa code ka yi transparent kuɗi, yes, of course, kuma duk kusan da yawa sun iya. To amma matsalar shine system din namu ma is not ready, because za ka zo ka yi transfer ta hanyar shi ko mu'amala ta kuɗi, abin da ake so ga baki ga hanci.
Ga wuri ga Yanzu ka ɗauki bahilla ce, yanzu ya kawo shanuwa ta ka danna mai transfer ba ta
Shan shaƙi kawai. A ka danna ta wai gabi za ka danna ta.
Wai ya baka
Sai danna ma aiki ki tun da ba sai ya ba.
Sai ka ce ta yi hange ta yi bayan
Har kai a hangin, wallahi kai za ka hangin dole cin wayanka.
Kana ganin bai ba ka jan shanu.
Bala'i za a yi ka tare shi saboda ni ai ko da an ka zo da policy, ni abin da ba ni wallahi ka gane ina goyon bayan policy, amma da ni tsaya ne x-ray nashi ta na gane cewa akwai sentiment ciki ne. In ma waɗanda suka yi shi sun san abin da suke yi, to kila yan arewa su lura ba, because babu yadda in akalla in za ka ci da ki na kuɗi a arewa, to dole ka halatta aiki da ke kuɗin da suka kai kuɗin raƙumi.
Gaskiya.
Akalla ka gane ko kuɗin saniya, tunda shi wanda ka sai da saniyan nan ba dukkan su ba ne, ba dukkan su ba ne sun ka san kowane abu account, balle ka ce kai musu transfer. Kuma baka da iko ka haramta musu sai da abun su, baka isa ba, ka gane? To kuma abin da nace duk babban matsalar shine ba a ma shirya ma abin ba an ka faɗa mai.
To yanzu mu ɗauki misalin Ingila da sarauniya ta rasu. Yanzu ga nan ai canjin kuɗi an sa sabbin kuɗi, yanzu an sa hoton shi wanga ɗan ɗanta wanda ya gaje ta. Amma har yanzu ba a ma ce ga wa'adin sadda za a daina an sa tsakin kuɗi masu ɗauke da hoton sarauniya ba. Kuma interchangeably akan wanda su.
Eh, dama.
Kuma gradually system ɗin bai ƙayyade ba, amma tsahin suna da suna ɓacewa. To how much of Nigeria da za a ce kawai cikin kwana 90 dole sai a yi wanga upside down ɗin without recourse to wa'anga challenge ɗin da muke magana?
Ai an canjin kuɗi can baya lokacin Obasanjo, an canza naira, an ka cire ta ƙware, an ka yi wannan ta roba ko. Amma ai wannan tsarin da ka faɗi shi ne an kai amfani da shi. Wata kamar shiga ramin maciji kenan. Yana wani part nashi yana shiga, wani part yana hitowa. Ka san maciji in ya sa kai ne a rami, to zai kwana da kan, sai kwan yana dawowa, bindin yana shiga saboda tsaro. Sai bindin ya shige duk, sannan sai ya koma ya zuge dawo, sai mai da kai ne kusa ga baki. To haka ya kamata a yi da kuɗin. Tsahi na shiga, in suka shiga sai banki ya dahe shi, kuma banki inda saki sai saki sabbi. Ana haka, ana haka, ko da kaka ankara sai ka biɗi tsahin babu su.
Amma magana
Ka fahimce ni? Ai ba Ingila ɗaya ba. Idan ka ji Saudiya za ka ga kana ga akwai tsohon riyal wanda sarakunan da suka wuce za ka iya karo da shi, kuma ana hulɗa da shi, bai kai banki ba ne, kuma ba a hana a ba.
Idan ka ji India, duk da su hoton su dama wannan ne, Gandhi ne. Ka gane? Wannan Gandhi, ba Indira Gandhi ba, Gandhi dai wannan.
Mahatma
Mahatma Gandhi. Gandhi ji ko?
Mm.
To shi za ka ga akwai duk kuɗin su gaba ɗaya hoto ne, su ba su da abin nan. To amma kai kana iya ganin bambanci. Akwai bambanci, za ka ga wata tsohon rufi ne, wani sabon rufi ne. Ni yanzu haka ina da su ma misali. To amma ba overnight aka cewa, amma wannan na Najeriya an yi shi ne da wata manufa.
Mu je tambayar ke ta gaba, Hajja.
Ranka ya daɗe, wa'adin 30 ga watan 1 a 2023 da Babban Bankin Najeriya ya ba da na daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Kana ganin babu buƙatar ƙarin lokaci kuwa?
Eh, a'a, akwai ana magana ma ai ba ma buƙatar ƙarin lokaci ba. Ai shi policy ya kamata a tsaya a yi review nashi, a bi a hankali. Kuma ni ina kyautata zaton in dai ba matsalar shine duk wani haushi da kakai, to Buhari fa bai ji.
To amma yanzu me kake ganin zai faru idan wa'adin na ya ƙare, ga mutane tsohin kuɗi an ƙirba su?
Kayos, rigima za a yi. A rigima za a yi wallahi. Kan tun da shi bai ji, sai abu ya zai rigima. Ko su waɗanda ka handalin nashi ba su bari ya ji, sai sun ji abu zai ma zama bala'i. Wato abin da na fahimta, mun yi rashin sa'a. Buhari shi yana da kishin ƙasa fase misali, amma yana kewaye da miyagu waɗanda ba sa ƙaunar al'umma, ba ma al'umma ba, ba sa tsoron Allah, ba su da wata manufa ta alheri. Su ba su ƙi ba ma an ƙi ma Najeriya a shana inda su za su samu kuɗi don mu ƙone. Tun da kai yanzu wanga halin da ake ciki yanzu yau, tun da sayawa ina kwana an ka tata an ka ce duk unguwar ga an tai a sau suga a sha a yi karin kumallo, a sha kunu, babu sugan nan, wai ba a ba mu tsayin kuɗi gare mu. Nace to ni wallahi ma tun da an kai tsayin kuɗi wa ga aka ce musu sabbin kuɗi ga Ni ina ganin kwara uku taɓa riƙa tun da Kaduna ni riƙa guda, kwanaki shekaran jiya ni ga guda, ni riƙa guda, ni saki.
Sabbin kuɗi.
Su uku ne taɓa riƙa ko biyu. Ce to ina ga tsayin kuɗi. So yanzu garin nan gashin nan zaka je ka sai tomato a ce ma ba a tafi. To ko sabbi ko tsahin kuɗin ma wai samu no yaushe talaka ya sami su, balle haka ce baka azza. So yanzu in wannan abun yayi accumulated, ga hotunan mutane na ana gwadi a sun je banki an ƙi ansa kuɗi.
Bankuna, ana sallah, Ana jam'in sallah cikin banki.
Ka gane? Shi in ya ci gaba, me at next thing?
To yanzu dai mutum na da miliyan Yanzu kana kai ka kaddara yanzu mutum ya da miliyan 50, an ce wa'adi ya kare, sun tashi aiki.
Kayos.
Kana ganin bai caci ma'aikatan bankin nan su ta yi gaba ɗaya?
A haka cewa ma zai ko kai dai Allah dai sauƙi, amma you cannot predict abin da zai faruwa. Kana abin da yana wannan abu shi abin da ke faruwa, ni a fahimta ta, ko da yau an ka ce za a ruhe an san tsahin kuɗi, to kamata ya a ce in layi da nan ya kai gudu, to duk wanda aka layin nan in kwana nawa za a yi ya dai zo banki, sai an anshi kuɗi ne an aje mai. Ka fahimce ni ko? Idan ma har kuɗin kila saboda ka'idoji wanda aka ce kila sun kuɗi sun kai kaza sai an yi kaza, sai EFCC wayi wayi. Ah, to menene ka fara an sa kuɗin ka rubutan mana ka aje.
EFCC ta binciken.
Sannan duk binciken da za ta je ta yi. Shi an sa kuɗi a aje, shi aje dali da aka tawa a ƙyale mutane a ƙyale sa kuɗi a ce ba an sa kuɗi. To kuma bayan an sa kuɗin an anshe su an aje ba sabbi, me an kai kuma? To kaga dole in ana son abin yayi sai ya za a taho da polisin cewa wanda duk ya taho an sa ɗan kuɗin da ba su 10,000 ba, dubu nan da bai wuce ka'ida ba, a ba shi sabbi. Wanda ya taho kawowa in ba inda kidomu zai kawowa a an san mai, ai bincike daga baya in ana shakku inda ya same su. Amma in kan lura, ita makar da gwamnatin kamar ba aikin ta kasan yi ba, ba da gaske aka yi ba wallahi. Tunda kan nan bari in gama, waɗanda ake damrare a kama da waɗannan kuɗin ba su za su wahala ba, ƙaryar banza ce. Su already suna da kuɗin su cikin account kuma ba ka iya ansa su. Sun mai da kuɗin su dala da yawan yawan kuɗi ko ciwo ko mina da euro da waye waye, kuɗin duniya waɗanda kai baka isa ka canza su ba.
haka
Ga in Buhari na son ya ansa kuɗin mutane ne manyan barayin da ne sata, ai sata cikin gwamnati ne wanda ba a taɓa yi ba inda history of Nigeria, kamar yadda bayanai ka gwai, to ya ta sa a canza dala. Amma ga yan kuɗin barana, in dai kuɗi wallahi ko biliyan guda ka kawo na naira ƙanana, duk wanda ka gani da kashi biliyan ƙasa, to it's either of the two: ko dai ya aje su dan lalurar siyasa, ka gane, ko kuma ya ƙaramin mai kuɗi ne. Amma mai kuɗin ƙwarai bai aje kuɗi ne su kan nan, ƙaramin ɓarawo shi ka aje kuɗi in naira, manya dala su kai.
To yanzu ranka ɗin, ina so in summary, wace illa kake ganin wanga sabon policy zai haifar ga mutanen karkara?
A ya haifar.
Ina so ga summary yanzu ga mutumin Barayar Zaki, Mutumin Onashi ko Adabka ko Kyaram bai ko san me ake ciki ba. So kuma yanzu ana magana, yanzu duk abin da aka gare ko ₦10,000 ne, 30 ga wata sun zama aikin banza.
Shi wai kai kana magana illa ne da na shawo kunu ba su ga an ka kawo babu man su dankali an ka dafa mai abin haka nan kaka ci, illa guda nawa da saura. Kan nan shi wanda ya ce bai ansa tsohuwar naira, shi ma kana ɗauka da daɗin ne ya ce bai ansa.
Tunda tsoron yake an ta a bashi da ita.
A yanzu ka ta ke kunu, ke ce ba ki ansa tsohuwar naira, an baki da kunun ki ba sai ki ba tumaki ba. Jallin ya kare tun da ranar. Zaka economy na ƙananan mutane zai Ya zai kakkare ya kakkare, multiply effect din shine zai shafi security, zai shafi social interaction na mutane, mutuncin su tsakanin su da junan su, ka gane?
multiply effect ɗin.
Kuma zai shahi shi economy din na ƙasa gaba ɗaya, tunda ai economy na ƙasa da ƙasa aka ɗauko shi aka sama da shi.
Ƙwarai ku.
Waɗannan da aka so su wahala, waɗanda suka saci kuɗin ba su da su wahala ba, tunda su yanzu wanda ka aji jarka guda ta mai gida ne, wanda ka aji buhuwan shinkafa gida ne yana ci, wanda ka aji komi yana da shi in stock, yana a sayan abinci na wata. Ai kafin wata guda dai an gama gari gaba. Kan nan shi ba ta shawai ba, don su ba ma ke yaka shiga da kati ne sulutu a bashi duk abin da za a bashi. Talaka ne taka ci shi da ba a so.
Mu je tambayki.
Zan so in ji tasirin da kake ganin wannan shirin zai yi wajen tsanantawa 'yan ta'adda masu neman kuɗin fansa.
Ai da ɗan ta'adda da waɗanda suke da access da dukiyar gwamnati masu sata babba, ba abin da zai masu tasiri. Tasiri guda ne, an jawo wa mutane musiba. Don yanzu Allah ya tsare, idan ɗan ta'adda ya ɗauki wani, ai shi ma ya da kisan mai kunu ba ta ansa tsohon naira, to shi sai shi ansa. A sai shi ansa. Kan nan waiwa faɗa muku, Najeriya yaƙi da ta'addancin da aka yi ana amfani da ilimi.
To da jahilci aka yi ne?
Da jahilci ake yi, ai renin wayo ma ne a ciki wallahi.
Yaƙi da ta'addancin da aka yi.
Wallahi renin wayo ne. Abin da sa na ce maka renin wannan dai bandita da ake yaƙi da shi, wallahi renin wayo ne. Ai inda gaske aka yi, ko bindiga ba ka halba. Yaushe mutum wanda zai ɗauka waya ya kira wani ya ce na sace wani, kawo man kaza, kuma gwamnati sai da ta samu mun ka tafi kowa an ka ɗauki tamfarin jin ne an ka yi mun ka sa hannu, sannan an ka bar mu mun ka ci gaba da amfani da wayan nan. A tara kuɗin yana magana, a yi sa kuɗi cikin buhu, a bi hanya a kai mai, ana magana da shi, ana kallo ne. Wai ka ce kuma ana son a yaƙa, ana son a yaƙa ya mai tsaya. Lokaci, I think around 2009 zuwa 2010, there about, ina inda lokaci ina karatu, akwai wani chief minister. Kan chief minister shine kamar gwamna a wurin su. To ya yi hadarin helicopter ne, ya crash cikin jungle, cikin forest. Suna da forest kasa, suna da kurmi. Sai an kai losing communication gaba ɗaya. Ba a san, an san dai kan an baje labarin jirgin minista, amma ba a san inda yake ba, ba a iya locate nashi ba.
Helicopter.
Yi da suka yi kawai sai aka yi sending text message ga wayan mata ta yi. Wayan mata ta yi, ana jefa text message ɗin nan da shi sun kai amfani, sun kai tracking approximate position din da yake, an kai cycle wani an ka gano shi.
Through text message.
Text message. Kuma ina ma wannan labari ne 2010, yau shekara 12 zuwa 13 da yin wani abu, 14 da yin wani abu. Duk technology da shekara 10 ya an wuce shi, an yi gaba. Amma nan ne har ministry gare mu ta digital Communication and digital economy.
Digital economy.
Digital economy dai shine ai hulɗa kuɗi ta hulɗa arziki ta communication. Ga communication, ga digital economy, amma duk sun hana, duk ba su isa ba su samar da damar da za a iya tracking mutumin da ya anshi kuɗin wansa. Bayan ya anshi kuɗin wansa gafa da san mutum zai iya tahowa cikin gari ya yi yawo da wayan nan tana tare da shi. Ya gama yawo ne sai abin da ya kasa ya yi magana kuma ya koma ta ya zama ne. Wai a ce mai ana son yaƙi da shi, a yaƙi owa. An dai rena muna wayo malam, wallahi an rena muna wayo. To wanda ya kasa yin haka shi ka hana kuma bandi kuɗin nasu zuwa sun canza abin su ba mu sani ba. Sai su riga ka canza.
Yanzu na kaɗe jiya na ga wani kes da an kai Kano, an kai sadaki, kuɗin sadaki, uban yarinya ya ce bai ansa tsohon kuɗi.
Eh.
A Kano.
Ko ni ka kawo masa sadaki ta sa kuɗi tun da na tace su ga an kiban.
Na ga jarida ta ɗauko labarin.
To kana son an shi sadaki da kuɗin banza?
Aka ɗaga auren saboda sadaki sai an kawo sabbin
Of course, babu security. Ai dama daga cikin characteristics of money Basic features of money waɗanda su 'yan economics suke faɗi. Akwai reliability, akwai durability.
Zaman su legal tender.
Yes, zaman su legal tender. Akwai kuma akwai security. Yanzu kana da reliability da security cewa in ka ansa ana ansa gari ka. Kuma kana da tabbacin cewa value ɗin da an ka baka, idan ka ɗaga daga nan zuwa can, the same value ne za su tabbata. Me yasa da can baya ai kuɗin Najeriya babu inda ba a canza su?
Ƙwarai ku.
Me yasa an ka ba canza su yanzu? Ba wai Ingila da America ba.
Nijar ma in ka
Ko to
Nijar ma in ka tai wallahi sai an yi daga.
A ba wai yanzu ba ma. Can ma inda an ka hito, Saudiya ma da ita a ƙasar da kowace 'yan Najeriya na hulɗa da ita. In ba ga hannun wani tikari ba, babu wanda zai canza ma naira. Saboda me? An riga an ɗauki kuɗin mu ba su da reliability, ba security. Kana iya ka tara su cikin buhu, a samu Buhari ya tosa kwana 3 cewa sai ka kawo su. Kaga kuɗi sun zama insecure, kuma wannan shi zai ƙara lalata naira. Ba wai canjin ka ɓata naira ba, waɗanda ƙa'idojin da ake samu masu rendering nata useless within a short period of time shi zai sa ta zama devalued.
Ranka ya mana sharhi kan badakalar ga ta Gudaji Kazaure. Abu ne wanda kusan ya karaɗe Najeriya, kuma revelations ɗin da zo da su ya buga common sense na mutane. Akwai mutanen ma da suka ganin cewa kamar Gudaji ya haukace. Don kila bai ko fahimci girman kuɗin da ya faɗin wai wasu sun sace tiriliyan 88. To zan so in ji mi an naka holistic opinion game da wannan. Sannan kana jin trade of words da aka yi. Shehu Garba Shehu ya kadaita shi cewa babu kwamiti, shi ya hido da takardu cewa Buhari ya naɗa shi. To an mutane sun rasa gano mi a haƙiƙa. Yanzu ma ya ce chairman ya yi resigning, shi a chairman na kwamiti, shi a sakatar, kuma shi a spokesperson. Saboda DG bai magana, chief judge bai magana, don haka yanzu he is the alpha and omega na kwamiti.
Kan nan misa shi wanda ya kai ma magana in ƙarya ta kai mai bai zuwa ya ce ka ku ƙyale shi, mahaukaci ne. Daga ni idan mahaukaci ta gidan rediyo ya ce min Dr. Anas ya ce ai kaza, ya ce ai kaza, ya ce ai kaza, kuma Dr. Anas yana da Thunder Buluwa te, yana da access da gidan rediyo, ya kita ya ce ni fa ba ni nisa mahaukacin nan ba. To ko dai ka yadda shi Dr. Anas ya ɗara
mahaukacin hauka.
Yes, ko abinda mahaukacin nan ka faɗi, don ba dole ba ne duk abinda mahaukaci ya faɗi ya zangariya.
Gaskiya.
Wasu lokuta abin da ya gani ne.
Allah na dawo musu.
Shi yasa ma ba a yi abubuwa gaban su don ba su ruha. That's one. Number two, ni na abin da na ce dole wannan this issue is a binary issue, ko za one or zero. Dole ko dai tunda Gudaji Kazaure ya yi ikirari kuma har ya fara ba da evidence, kuma ya laƙa abin nan da shugaban ƙasa, an ka zo an ka ƙaryata nan, binary arithmetic ya shigo. Ka ce 1, wani ya ce 0. To in binary logic da ka sake jefa 1, wannan 0 bacewa zai koma 1, sai in wani ya iya kawo 0. Lokacin da shi Gudaji Kazaure ya faɗi cewa an yi shi kwamiti, ga aikin da an kasa shi, ga abin da ya gano. Shehu Garba yake?
Garba Shehu.
Garba Shehu ya taso ya ce a ƙarya Gudaji Kazaure ya kai ba a yi ba. Gudaji saki takarda. Ka koma jin shi, ka koma jin shi wannan ya magana?
Bai ba.
To rashin maganar da ya nuna cewa yanzu maganar Gudari har yanzu ita a sama. Da Gudari ya ce 1, wannan ya sa mai 0 ya koma 0, shi kuma ya sake bai kai da 1, shi kuma bai je 0 ba. Don haka dole ɗayan biyu faru. Ko dai yana gama in ta san Gudaji Kazaure an gama ganin da suka yi ƙarya ce, su sa security agents su kama shi a hukunta shi. Ko in an yadda gaskiya ce, to ban ga dalilin da zai sa a hana a kama gwamnan ko a'a akwai kamshin gaskiya ga abin. To babu dalilin zai sa a hana a kama gwamnan Central Bank, a kai shi a gurfanar da shi gaban bincike, a hukunta shi ba.
Amma ka ji ce sun taɓa gurfanar da shi, beli sun ka ba da shi kamar ya gudu. Su a kwamitin.
Wai ya gudu ta ina? Wa ka taɓa jin gwamnan Central Bank ya gudu? Wallahi Dr. Anas, ko kai aka son kama ba ka zuwa ko ina.
A to ai ni ban kai darajar Central
Bank. To ya kai ya maganar da an kai karama ce. Kaddara ma kuɗin ba su kai yawan da Gudaji ka magana ba. Gwamnan Central Bank a kama shi da laihi ko na naira guda ne ga gwamnatin da Buhari da ka idda a'in walittaka. Da awalci ya kai. Mai da awalittaka a kama mutum ko naira ko dai biliyan guda ne, ai inda wanda an kare da ni da yanzu yana ci an. Don haka bu in ba gaskiya ba na Gudaji ka faɗi, Gudaji ka faɗi. To.
To a kama Emefiele, wai a kama shi. In ku Gudaji abin da ya faɗi akwai alamun gaskiya, gaskiya ne, a kamo Emefiele a gurfanar da shi. In ku an kasa gane tsakanin gaskiya da ƙarya, a kama Gudaji, a kama Emefiele.
Sai a sa independent committee.
A ƙwarai ku, sai a bincike su, wanda duk yayi ƙarya a ɗaure, inda gaskiya za a yi. Amma ban mu nan ana gaya mana wata magana wai kuɗin ba su kai haka ba, ko sai na ba su kai haka ba ko sun kai haka is not an issue. Kan nan I don't, anyway, let's go.
Me to je tambaye ki ta gaba, ai akwai tambaya.
Me ya kamata a ce Buhari ya yi a matsayin shi na shugaban kasa na kai ƙarshen wannan cece kuce?
I think
Ya yi gum. Sannan in ka saurari hirar da ya da su Bulama Bukarti recently, ya ce ko bayan abu ya faru shugaban kasa ya kira shi kuma ya ce ci gaba da aiki ne. Har suka ce shugaban kasa ya kira ka, ce confirm ya kira shi kuma yana ji na yanzu.
To abin da ya kamata Buhari ya yi, ai na faɗi. Amma in nutshell, kamata yanzu abin da ya kamata Buhari ya yi, in kwana ya kai shi falka. In mantuwa ce to ya tuna. In kuma kasawa ce ya bi taimako. Ya hito ko ya ƙaryata Gudaji Kazaure kuma ya sa a kama shi a mai hukuncin ƙarya. Ko kuma ya tuhumi Emefiele ya sa a gurfanar da shi a bincike. Shi ɗai addai muna yanzu 'yan Najeriya mu gamsu cewa da gaskiya kai ma. Ko ba iri ne ba daga da awawal cika walitaka. Komi lalacewar gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban ƙaramar hukuma, an kai irin wannan allegation against gwamnati ne. Wallahi dole ɗauki matakin ɗaya daga cikin wanga da na wani.
To yanzu kai kaɗai kama yadda cewa wai akwai wanga kuɗin tiriliyan 88, domin abin da wasu masana ka faɗi ya da biliyan 88 ya ce ƙwaƙwalwa na ɗauka, amma tiriliyan har kaji suna shagube cewa gaba ɗaya ƙadarorin bankunan Najeriya guda 27 da asset ɗinsu da ƙaddararsu da kuɗinsu ba su da naira tiriliyan 88. Shi kuma kaji defense ɗin da Gudaji Kazaure ya basuwa, ya ce to a faɗa mai inda CBN ta samu naira tiriliyan 26 ta ara ma gwamnatin tarayya. Tunda aro CBN ta ce ta ba gwamnatin tarayya. A faɗa mai again inda ta samu kuɗi tiriliyan kusan 28 na ta ara ma gwamnoni. Ina ta samu kuɗin da ta ara ma kowane ɗan majalisa. Kowane ɗan majalisa na House of Rep 1.8 billion kamar da ya kirari.
Kuma har yanzu ban ji wanda ya ƙaryata ba cikin
Har yanzu.
Yes, this point nashi is valid.
Yes.
Kuma magana da ka tambayin cewa wai ina ganin ma har yana yiwa a ce akwai 87
88 trillion. Sun ce ya haukace.
Alhali suna ganin capitalization ma na Nigerian banks.
bai san girman kuɗin. It's just about 50 something trillion.
Wannan daban ne. Ita shi Central Bank wa, Central Bank tun sanda an kai shi duk uwan gaban kukin daga ɗaya sai jika sai haka taɓa kunni. Kuma tun da an kai shi kuɗi ya ka tarawa su yanzu suka bi da su. That's number one. Kan nan shi asset wanda a cikin Central Bank, ai in ba Allah ba sai su da ya ba sani dai ka faɗa ma abin. Misali, har yau tun da aka labarin Central Bank ka taɓa jin an faɗa maka kunkurin zinari da a wurin? Ba kuɗi ba ne shi, ba su ne ake amfani da su ba. Ai nairar da ake amfani wakilin suna ce. Real asset ɗin suna cikin banki a value. Now come to the value, volume na kuɗin da aka gani girman su, ba ma magana wai ko ita mutum ma wai wannan point ɗin da ya baki was one of the best points da zai baiwa, because ga 60 da
Ga 28, ga 26.
Ga 20.
Ga 1.8 billion, ya ce shi kenan an bashi 1.8 billion.
Kaga ko nan ɗai.
Ya ce bai ci.
Da zaran kuɗin sun ka kai kana iya hidda biliyan 63.
Ka ara ma wani.
To mi adda saura ka cika su su zama 87? That is number one. Number two, idan muka dibi badakala, an yi ta ne in dollar, wata daga cikin ta mai yawa in dollar, kuma an yi ta ne over a period of time, ba faɗe rana an kai ta ba.
Yanzu Ka ɗauki misalin wannan consultant ɗin wanda ya kai ma kwamitin Gudaji koke, ya je ya hulɗa kewa ta mai ya kawo kuɗi sama ga tiriliyan 17 nashi as an individual ya kawo, CBN ta riƙe.
Over a period. To kaga yanzu kila ma suna cikin an kasa shi.
To.
Ko wani abu mai kama da haka nan. Yanzu in ma ka ɗauki dola ka yi converting 89 89 ne
88 trillion.
Ba shi 88 point something ne, almost 89.
Yes, shine 88 dai.
To ɗauka shi ma ka yi converting ne into dollar. To da ai badakalar mahi yawan ta an yi ta ne da dala. In ka ɗauki a official rate, which is about 500 yanzu ko za ka ga kusan dala biliyan 120 da wani abu ne. Idan ma ka ɗauki shi 170 da wani abu ne. Idan ka ɗauki shi parallel market wanda ke 700 and something dollar take, ina ganin 720.
Kasuwar bayan fage.
Ta bayan wage. In kai conversion ɗin zai baka wajen Biliyan 127 ko biliyan 120 da wani abu dai na dala. Ai in ka ɗauki bankin Najeriya da kuma kuɗaɗen da tunda ko wasu kuɗi marji'in kuɗi yana banki, ba wuya gare baka haɗa triliyan 80.
Gaskiya.
Ba 100 billion ba wani abu ne wanda za a iya cewa ba a haɗa shi a Najeriya, don ko individuals ɗin da sun ka kwashi dukiyar ƙasa nan, ni in ba don doka ta hana ba sai in karanta ma sama da mutum 100 wanda ya saci biliyan 1 na dala.
A Najeriya.
Kwarai ku.
To.
Kuma duk kuɗin ga kowa ya san su. To inda za a iya samu wannan, ai shi economy na ƙasa ba ho budget an kace ba, ba kuɗin shekara ɗaya ba, ba na shekara 2 ba, ba na shekara 3 ba. Ya ce kusan tun lokacin Tun 2013 ake tare waɗanga kuɗin.
2013. Shekara 10 yanzu.
Mutumin ga bai towa ya kama magana haka nan ba gairar ba saboda. Kuma abin da ban mamaki, har yanzu ba a samu wani insider a Central Bank ko retired ne ba ya ce abin nan ƙarya ne. Tun da cewar da ya 20 13.
Yanzu mu ɗauki shi Consultant kana kaɗe. Yanzu an ce shi consultant ya mayar da zane ya ruga kotu. Yana shi ba ma zargi yake ba, claiming na 7.5 yake. Don abin da shugaban ƙasa ya bashi approval kenan a ta bakin Gudaji Kazaure. Don haka wai ba ma yana zargin an sace ba, shi confirmation ya ba da. Kuma ba wanda ya hito ƙaryata wanga confirmation ɗin da ya ba da.
Confirmation.
Kuma yana jiran wanda zai zo ya kalubalanci cewa
Suna iya laɓewa ga kotu su ce magana na kotu ba a magana. Notwithstanding, shi dai Emefiele to ma ba ta mutum ma shi ta dama sanin ciwon kai babu shi na sanin kunya ba, Najeriya ba ƙasar sanin kunya ba ce. Amma dai aƙalla da irin Buhari da ka idda ayin walitaka, to ya kamata a ce ya matsa mai ko ya ɗauki mataki a kai ne. In dai ana kama mutanen da suka yi abin da bai kai gare ba, wasu sun saci biliyan 1 an ɗamre su, akwai gwamnonin da an ka ɗamre.
Ko last week na ga EFCC ta yi convicting wani kan miliyan 5.
To ka gani, to kuma shi wannan fa in an haƙyale wannan abun har ya ɗauki lokaci ya hidda kuɗin nan, to sai dai fa ya mutu bai mai da su. Tunda ina abin da fahimta ga 'yan Najeriya, in sun kasaci kuɗi sai dai ka aita bala'i ko su lalata kuɗin can tsakanin su wurin bincike, a ba wanga a ba wanga ya dai tashi da wani abu. Ka san akwai masu mentality na cewa in dai na saci ko biliyan 100 to duk iyaka an sharabi a ban marabi.
Abin tashi da rabi.
Yes, akwai wasu wannan mentality na rashin imani ya yi girma ya kai haka. So to in dai ana son ai, to ya kamata Buhari ya fara wani abu wanda ko da gwamnati ne bata isuwa ba bayan bayanan sai a ce kana shin wai shin shi Emefiele ga shi kuwa da za a zuwa ana zargi ne a ce ba a bincike ne shi awa ko inda suke da immunity ana bincika su, sai dai in sun taiko su sa a dakatar.
To shi kamar
Balle shi gwamnati ne ba na immunity ba ne.
Haka. To ai ina ji kama can ya tambaya Hajiya. To yanzu daga ƙarshe mi an mahita ga waggawa ba da kalat. Yanzu dai an yi tsaye cik. Shugaba da shugaban ƙasa bata koma cewa komai ba. Gudaji Kazaure ya ce yana nan kan bakatai. Kuma ya ce akwai ma wanda za su gayyata sai Najeriya ta girgiza gaba da kalat. Kuma wasu shawaki da mai ne na ɗaure ma Emefiele gindi yana abin da ya kai. Gwamnan babban banki is nowhere to be found. Kuma ga mu tsakiyar wanga tsari na sabon policy da aka kawo. Kuma wanda ka chairing policy ɗin ga is not on seat. To ya kaka kallon makoma ƙasar ga?
Akwai haɗari saboda kaga yanzu ga magana da Gudaji yayi ta nuna cewa taɓa Emefiele bai yi ba. Tunda akwai wanda in an kira shi sai an girgiza. Ka kusan ba su a girgiza. Da haka the only thing shine 'yan Najeriya su zo da murya guda, su kama magana, su yi kwakwazo, su yi kuwa. Ga ina waɗanda ka cewa suna kare haƙƙin ƙasa, ina 'yan kishin Najeriya, ina 'yan kishin haƙƙin bil'adama. Wannan badakala ta Emefiele idan ba a tashi an kai maganinta ba, wallahi tana iya zama sanadin wani economic crisis a Najeriya. Ba ma economic crisis ba, abun na iya zama security issue. Saboda masu economics suke cewa duk naira da anka, duk kwaban da anka taɓa ba bisa haƙƙi ba, to yana barazana ga zaman lahiyar al'ummar.
Haka.
To balle a ce ana magana tiriliyoyi irin haka ga. Shin mutumin ga ko kai ko ba komi wannan zargin a ya kamata a ɗai suspended ne a tsalkake shi sannan ya dawo ci gaba da aiki. Amma a ce ana kallo ne ba kunya ba tsoron Allah. Jama'a, to ya kamata Buhari in yana ji, in yana da lahiyar da zai ganewa kuma ya ji tsoron Allah ya abin da daidai yi. Su ma waɗanda ake waye da shi masu hana a kai mai labari, to su ji tsoron Allah su sani wallahi wannan mukaman da suke bisa gare su kariya za su yi.
Saura wata 3 ma.
In ma duniya bata kama su ba, kama Allah na gudukin ba su cika tsoron Allah ba na sani, amma dai Su sani duniyan nan da suka tsoro, wallahi sai ta bashe su, sai asirinsu ya tonu abin da sun ka aikata. Wannan shi magana gaskiya ke.
Ranka daɗe, muna godiya da ka samu dama muka yi wa ga doguwar tattaunawa kuma ka faɗi naka ra'ayi dangane da wannan matsala wadda kusan ta shafi kowa a Najeriya. A madadin bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.